Abubuwan da ke hana ruwa gudu ya karɓe mu da musamman. Kuma kun gani dai turawan da suka zo sun yi koken cewa kawai in ka ɗauka almisali cikin karkara, abin da kewayen West Africa nan duka mu ne an na baya bisa ga abin da ya shahi karamcin kuɗi waɗanda gwamnati ta kama ƙananan hukumomi tallafi. Don ka ya ɗauki wannan koke da ya ji, surtu kuma 'yan ƙasa waje sun gai, ya ɗauke shi da hannu biyu, ya ce insha Allah zai ɗauka mataki da gauga don shi samu abin da za a gyara wannan.
To sai dai kuma yayin wannan zaman, mahalarta wannan taro sun bayyana wa shugaban kasa Muhammad Bazoum ƙarancin ma'aikata da ake fuskanta a cikin ƙananan hukumomi 266, yayin da Abdulrauf Dodo ya bayyana cewa shugaban kasa Muhammad Bazoum ya ɗauki alkawarin ƙara ma'aikata a cikin waɗannan ƙananan hukumomi domin ganin cewa an cimma wannan burin da aka sama gaba.
Kuma mu yi zancen karamcin ma'aikata cikin ƙananan hukumomi, an ɗauki wannan alkawali, ya ce insha Allah ba da daɗewa ba, tunda deja an yi tax da sun shahi tahiya da wannan tsari, ya ce za a ɗauka mataki da gauga da a samu vraiment fonction publique nan ta samu ta bunƙasa. Don mu kukan mu dai inda ya yi ƙarfi shine da tsohon taksoshin da tun ga zamanin mulkin mallaka an ka yi su. Al misali, sai in ɗauka in ce kawo kuɗin jaki da yana jika 3, an kai amsa dala 20.